Zakka da cewa ita kuma zakka ana karɓa daga mawadata ne, ana bayar da ita gawa ga talakawa. Amma yanzu masu kuɗi a zamanin nan zakka ba suke ba juna. Wato kafin ka samu shugabanni marasa kan gado, marasa fahimtar addini, 'yan son zuciya irin shugabannin Najeriya, za ka daɗe. Yanzu kwangila ba da kake gani, wasu daga cikinsu sai in bawa, misali ina minista, bawan Allah nan yana minista, sai in bawa 'ya'yansa kwangila a ma'aikatata, shi ma sai ba 'ya'yana kwangila a ma'aikatarsa. Ana yin wannan, ina da hujja ne. To haka zakka ba suke masu kuɗi. Wannan biloniya ne, zan fitar da zakkar biliyan 2 sai ba 'ya'yansa, shi ma zai fitar da zakkar biliyan 2 sai ba 'ya'yana. Kaga kamar an yi wa Allah wayo, biliyan 2 tana nan a gidansa. Shi yasa kullun gaba da kiyayya shiga take tsakanin shugabanni da kuma talakawa. Shi yasa zaga shugabanni kwata-kwata ba sa tausayin talakawa. Domin da shugabanni suna tausayin talakawa, ni dai ban ga dalilin da zai sa yau a kashe mutum 30, a kama 40 a jeji da su, a kashe 50, a kama 70 a jeji da su, a kama mata a yi musu fyaɗe, a kama mata a yi musu fyaɗe. Muna gane ha? A samu mata a wulaƙanta su, kai a wani gurin ma a ringa sayar da sassan jikin ɗan adam da aka kama akan hanya ko a gidansa, a ƙona gidaje, a ƙona abinci. Ban ga dalilin da ana yin wannan a ce wai shugaba zai samu nutsuwa har yayi bacci ba. In dai wannan shugaban yana fatan ya shiga aljanna, wallahi ban ga dalilin da shugaba zai yarda da wannan ba. Ban ga dalili ba. Yanzu zargin da aka yi cewa federal government tana ba wa bandit abinci da kuɗi, kamar yadda tsohon gwamnan Kaduna ya faɗa, El-Rufai. Mutanen fa da suke wannan aika-aikar su ake wannan in ya tabbata. Kuma abin da zai baka mamaki, wai sai a fito a ce ƙarya yake. Har na ga wani ɗan uwana lauya Bulama Bukarti ya ce wai federal government ba ta da wannan policy. Idan ba ta da wannan policy, shin magana El-Rufa'i gaskiya ce ko ƙarya ce? In ƙarya ce, bari mana misali. Lokacin da deputy gwamna na Kano ya magana akan NSA, akan rikicin sarauta na Kano da waɗansu abubuwa, cewa shi yake kaza, shi yake kaza, NSA lauyoyi ya sa ya ce su rubuta masa ko ya janye ko kuma ya ji shi a kotu. An yi ko bai ba? An yi. Deputy gwamna da ya san cewa ba gaskiya ya faɗa ba, ya fito ya janye. Ƙiri-ƙiri ya fito ya janye. To dan Allah, da wannan tuhumar cewa kana mutane suke ƙona abinci, suke ƙona gidaje, suke kama mutane, suke sayar da sassan jikinsu, a tuhume ka da su, wanne fa hatsari? In dai zaka ce wancan sai ya janye, in ba ka bai ji shi a kotu, ai wannan wanda ya wannan magana shi ya fi cancantar a tilasta wa ya janye. In ku ba a tilasta shi ya janye ba, to kaga yana da hujja kenan. To in yana da hujja kenan, kaga shi kansa Bulama Bukarti bai kamata ya fito ya ce ba wannan policy ba. In ma ba wannan policy dai ana yi. Ba abin da zai tabbatar da ba a yi, sai dai a kai mutumin nan kotu ya karyata kansa. Ya karyata kansa. Muna cikin damuwa. Wannan abun dole ne a ringa magana akan shi. Dole. Saboda a san cewa mun san me ake yi. Kuma da yawa daga cikin mutanen da ba sa magana akan wannan abun, wallahi abu biyu ne. Abin da ya tabbata a hadisi na Sunan Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad, da manzo Allah ya ce al'ummomi za su yi gayya akan kamar yadda masu cin abinci suke gayya akan kwanan abinci. Yanzu idan aka kawo kwanan abinci nan, lafiyayyen abinci da mahaɗi da komai, aka dire shi ana aidi, za mu kewaye, kowa yana tsakura. To haka za a yi mana, a kashe mutanen, a buge mutanen, a make mutanen. Sahabbai suka ce, amin qillatin yawma idin nahnu ya rasulullah? Wai a wannan ranar ba a lokacin nan ba mu da yawa ne? Manzo Allah ya ce, bal antum kathirun, bal antum kathir. A'a, ba haka ba ne, kuna da yawa. Sai dai walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl.
Sai dai kun zama kamar kumfar kogi, ba ƙwari, ba abin da za ku iya. Yace Allah zai cire tsoronku da kwarjininku a idan maƙiyanku don kuna saba ma Allah. Allah zai cire wannan, ku kuma za a sa muku rauni a cikin zuciyarku. Sabai ba san rauni ba, suka ce wamal wahnu ya rasulullah, menene rauni ya ma'aiki Allah? Ya ce hubbud dunya wa karahiyatul maut, san duniya da tsoron mutuwa. Abin da yasa wanda ya kamata su yi magana akan maganan nan ba sa yi, da yawan su suna da alaka da gwamnati, tana taimakon su, suna samu dan abin da za su samu. Wasu kuma a'a, ba sa samu, amma sun san wannan magana ce mai hatsari, za a iya zuwa a kashe mutum, amma sun kasa ji a ransu cewa ka mutu da izza ya fi ka mutu da ƙasƙanci. Wanda kowa ya san wannan abin da ake ba daidai ba ne, ko masu ayi suke yi ba daidai ba ne. Kuma wallahi mu sa a ranmu ba wani dalili da zai samu mutu sai in kwanan mu ya ƙare. Babu, ba wanda zai ce ma ga ranar da zaka mutu sai ranar da kwanan ka ya ƙare. Kuma kana nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. To ya za a yi shugaba ya yadda da wannan in dai ba ya zama tambaɗaɗɗe lalatacce ba? Ana kashe al'umma, kai kuma kana rayuwa. Kuma ga zarge-zarge yawa da ya kamata a bincika. Gwamnan Katsina da za a yi harin Mantau, aka kashe mutane 30 da wani abu, aka kora 70 da wani abu, aka tafi da su. Awa 15 kafin a abin ya sanar da security cewa su ɗauki mataki, ba zai sun ɗauka ba sai da aka yi. Gwamnan Zamfara da kansa ya faɗa, ya ce duk bandit, inda bandit zai je na ganin shi, yana da kayan aikin da yake ganin su, amma in ya gaya security sai ba a ba su umarni daga Abuja ba. Su waye Abuja nan? To ka kalli lalacewar Najeriya, lalacewar Najeriya fa. Duk masu laifin nan da masu goyawa bandit ɗin nan baya duk ba su laifi ba a Najeriya. Ire-iren mu da muke magana, mu ake so a kama. An yi wani shiri wai malamai su fito su dinga kiran cewa da wane da wane su ne suke tunzara mutane, da haka a kama su. A ran da aka yi magana a rana a gaya mana. Me muka ce? Mun ce a fito a gyara, a daina kashe talakawa. Shi ma ba za mu faɗa ba a wannan, ko ba wanda isa, tunda dole ne mu ci albarkacin section 39 na constitution, freedom of speech. So we have that freedom, we have that freedom. Allah shirya da mu. Sannan abu na sha da anna zakata la tudfa'u li kafirin, ba a ba wa kafiri zakka. Anna zakata la tuta li ganiyin, ba a ba wa talaka, ba ba mawdaci, afwan, ba ba mawdaci. Domin me aka ce? Tu'khadhu min agniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Abu na sha uku, jawazu ita'i zakati li sinfin wahidin mimman yastahiqqu zakka. Mutum ne ya fitar da zakka, sai ga aya a cikin suratul Tauba ta ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Gudana takwas. To in ka fitar da zakkar miliyan 50, sai ga talakawa 50, ba laifi ka ba su, ba sai an nemo sauran guda bakwan ba. Shine abin da ake nufi. Abu na shudu, itimamul Islami bil fuqara, kulawa da haƙƙin talaka. Saboda aljahilu da ke cikin Bakara araba take, alja alif baki ne daban sai hilu. Muna gane ha? In ya ganka da mota kuma wace glass ɗinta a rufe, sai ce na gan shi a cikin wata lantare ni. Suna da yare, sai ka zauna da su zaka fahimci. Sai ce bayanu nizamil islam alladhi la mathila lahu fi ihsani silati bayna afrad al-millati al-wahida. Wannan hadisin yayi bayanin tsarin musulunci wanda babu irinsa na kyautata alaka tsakanin ɗaiɗaikun musulmi wanda suke addini guda. Tunda gashi nan zaka ɗebo kuɗi ka ba mutum, ai an gama. Abu na 16, annahyu an akhzi anfasil amwali. An hana in ka je za ka karɓi zakka ka ɗauki wasu tafi nama, tafi kiba, tafi kuɗi, in za a sayar ita ba a ɗauka, sai dai tsaka-tsaki. Abu na 17, mura'atu masalihil agniya'i bi adamil ithaf bihim. Su ma talaka masu kuɗi za a kula da maslaharsu ta hanyar da ba za a Kai su ƙasa ba. Ina fatan mun gane. Abu na 18, at-tahdhiru min da'wati al-mazlum. Hadisin ya nuna ka ji tsoron addu'ar wanda ake zalunta. Shi yasa Annabi ya ce wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda ake zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Domin addu'ar wanda aka zalunta tsakaninsa, a wannan addu'ar tsakaninta da tsakanin Allah babu hijabi. Wani gurin ya ce la ansurannaka walau ba'da hinin, sai na taimake ka ko ba yanzu ba. Dan haka duk wanda yake zaluntar al'umma, ku yi masa addu'a. Kuma abin da malamai suka faɗa, karanta tafsirin Sa'idi da sauran tafsirai, cewa da Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. To zaka iya yi mutum wanda ya zalunce ka mummunar addu'a. Ya danganta gwargwadon in zaluncin ya kai ka roƙa masa Allah ya kashe shi, ka roƙa masa Allah ya kashe shi, ya halatta. In dai zaluncin da ya kai ka roƙi Allah ya kashe shi, ba wanda ya fi. Amma wanda aka zalunta, yanzu ba zaluncin da ba a mana a Najeriya, babu shi. Yanzu ba duk da an cire subsidy nan, to wannan dokar ta tax reform bill da muka zo muna faɗa da ita, yanzu ake fito da masana suke fito da abubuwa a cikinta. Yanzu idan ya tabbata da gaske 2026, in ya tabbata, in haka ne, 2026 duk lita ɗaya sai an cire ma haraji na naira 45. In ka sha man 10,000, to an ɗauke ma 450. Kuma inda matsalar take, in wannan gaskiya ne, to inda matsalar take shine da a ce za a zo a yi muku titi, za a gyara asibiti, za a gyara makarantu, yara su sami ilimi, ai wannan ba wani abu ba ne, abu ne mai kyau. Inda za a yi haka abu ne mai kyau. To amma matsalar shine wasu ne za su azurta kansu da kuɗin talakawa, wasu ne za su azurta kansu. Kaga mutum kawai dan yayi aiki da gwamnati ya je ya gina gida, estate mai gida 500 a Abuja, kowane gida zai iya yin miliyan 500 ko sama da haka. Talaka suna nan sun rasa abinci. Najeriya ba arziki ne ba ta da shi ba. Tun daga 1999 ake sace mana dukiya. Kuma inda zaka shekara kana karanta aya kana fassara, kana karanta hadisi kana fassarawa, wallahi ba za ka taɓa tayar musu da hankali ba, balle ma su ji ya kamata su daina. Abinda ba sa so a wayarwa da talakawa kai. Kuma in ka zo kana wayarwa da talakawa kai, za su iya ɗaukan duk matakin da suke tunani. Ka san da wannan. Dan za ka yi ka sani. Ka dama dole wutar mutuwa zan yi. Sa'anni na da suka mutu tun muna primary. An yana da tsayin rai. Na yi dogon rai. Akwai sa'anni da suka mutu muna primary. Akwai na musu Musa gurin mu zama da shi muna primary ya rasu. Akwai Sule Yusuf, mun zo secondary shi ya mutu. Akwai waɗansu mun yi diploma da su sun mutu. Wasu mun yi digiri da su sun mutu. Wasu mun yi masters da su sun mutu. Amma ni still saboda ina da tsayin rai har yanzu ina nan. Da she kaga dan kuma an zo an ce na mutu, ai ba wani abu ba ne. Fata na dai Allah ya sa ran da zan mutu ya zama ita ce ranar da zan fara farin ciki a rayuwata. Amma ba wai yau zan mutu ko gobe ba. Wani kuma zai tunani ya ce ayansa kasan arzikin da suka taku. Dole ne a faɗi gaskiya. Dole. Kullun talaka a ƙasa yake, kullun talaka shi ake cuta. Amma ba mu damu ba, kuma shugabannin kamar ba za a je lahira ba. Manzo Allah sallama hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad ya ce ma min amiri ashratin illa jaa yawm al-qiyamati maglulan yafukkuhu al-adlu aw yubiquhu al-jaw. Manzo Allah ya ce ba mutumin da zai jagoranci mutane 10 sai an kawo shi rana alkiyama a daure a cikin sarka. Ba abin da zai kwance shi a kai shi aljanna sai adalci. Ba abin da zai halakar da shi sai zaluncinsa. Dan Allah ya za'i mutum yayi gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko ya senator ko ya rep kuma ya mutu ya shiga aljanna, wallahi sai daidai. Wallahi sai daidai. Saboda su sanatocin da rep din suna daga cikin wanda ya kamata a cikin aikin su akwai check and balance. Su duba su ga nan an cuci talaka ko ba a ci su ba, su sa burki. Ka taɓa jin yanzu ana rigima da su? Gwamnoni yanzu in suka zo suka ce sai an daina wannan banditarin, suka haɗu gwamnonin arewa, wallahi sai an daina. Amma ba za su yi ba, Da kuɗin su ne da ake ba su aka yanke yan biliyan 2 ba a ba su duk wata. Da haka rigima sun haɗa kai sun je gurin shugaban ƙasa sun yi rigima da shi. To me amfanin su? A shirye da mu. At-tahdhiru min ad-dhulm, wannan hadisin yana mana mu guji zalunci. Bayanu istijabati da'wati al-mazlum, wannan hadisin yana mana Allah yana karɓar addu'a wanda aka zalunta. Abu na 21, da'watul kuffari qabla al-qitali, sai an fara kiran kafirai zuwa ga musulunci kafin a yaƙe su. Abu na 22, annal imama huwa alladhi yab'ath as-su'ata li jam'i mali az-zaka wa huwa alladhi yub'ithu ad-du'a ila Allah. Shine wa huwa alladhi yab'asu ad-du'a ila Allah, shine wanda zai tayar da wannan da masu kira zuwa ga Allah, shi zai tura waɗanda za su je su karɓo zakka. Abu na 23, istijabu wasiyatil imami rusulahu wa nuwabahu bima yahtajuna ilai. Wato wanda aka aika ko aka wakilta, wato su karɓi wasiyar wanda ya aika su da abin da suke bukatuwa zuwa gare shi. Abu na 24, jawazu du'a ala zalimi bi qadri mazlamati. Ya halatta kai wa azzalimi mummunar addu'a gwargwadon zaluncin da yama, ya halatta. Sannan wannan ana amfani da hadisi da ya zama khabr wahid, hadisin da bai kai darajar tawaturi ba, ana amfani da shi a wajen tabbatar da aqida ko kuma ibada. Abu na 26, anna tauhida fi mizan shar'i fil martabati al-ula thumma salatu thumma zaka, cewa tauhidi a mizanin shari'a shine a martaba ta farko, sannan sallah, sannan zakka. Abu na ƙarshe, la yantaqilu ad-da'i ma al-mad'u min al-wajib al-awwal ila Thani illa ba'da an yastajiba wa yanqada lil awwal. Ba za ka je ka fara kiran mutane zuwa ga abu na biyu kafin na farko ba, a'a, sai ya ansa na farko sai ka je na biyu, sai ya karɓi tauhidi sai sallah, daga sallah sai zakka. Lala muna gane ha? To da wannan ake fahimtar addini. Wasu daga cikin malamai kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai yake cewa a cikin wannan hadisin babu ambatan azumi, ba ambatan hajji. Wannan kalli hadisin Abdullahi dan Umar, za ga cewa na buniyal islamu ala khamsin, kaga akwai azumi akwai zakka. An gane? Ibn Salah ya yi ɗansu bayanai, amma sai na gani a wajen bayanan bai burge ni ba kamar bayanin Ibn Taymiyyah. Da haka zan kalli bayanin Ibn Taymiyyah a ciki. Ibn Taymiyyah yake cewa idan hadisi ya zo yana bayani ne akan arkanul Islam, to tabbas za a ambaci azumi, za a ambaci zakka, za a ambaci azumi, za a ambaci haji, kamar hadisin buniyal islamu ala kamsin. Amma in ana magana ne zuwa wajen kiran mutane, fa idza kana fi du'a ila al-islam iktafa bi arkani thalatha, ash-shahada was-sala waz-zaka. Amma an zo wajen kiran mutane ne zuwa ga musulunci, ana wadatuwa ne da guda uku: shahada, sallah da zakka. Ko da ku a daidai lokacin an farlanta azumi, an farlanta hajji, domin Allah da ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakka, gurare biyu a cikin suratul Tauba, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata. Muna gane ha? Kaga ba ambaci azumi ba, ba ambaci hajji ba. Haka hadisin Abdullahi dan Umar da ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa yuqimu salata wa yu'tu zakata. Kaga nan ma ba ambaci azumi da hajji ba. Saboda me? Saboda nan guri ne na kiran mutane zuwa ga addini, ba bayanin arkanul Islam ba. Amma an zo bayanin arkanul Islam, duka biyar din za a ambata. Ina fata an gane. Wannan magana ta Ibnu Taymiya ta warware matsalar gaskiya. To da haka malamai suke warware matsala da hujjoji na addini. Muna ganewa? Shi sa malamai suka ce wannan hadisin ya kalla na farko ya fara da tauhidi. Duk mai da'awa da tauhidi zai fara, sannan ya san waƙi'in mutane dan ka san yadda zaka shige su. Muna ganewa? Sannan abu na uku, malamai ake turawa wajen kira, ba waɗanda ba malamai ba, saboda sai mutum ya je kasa fahimtar da mutane. Abin da ake nufi mana malami, wanda yake da ilimin abin da ake buƙata a gurin. Ilan tattauna akai zaka ba da hujja da shi, za a tattauna, ko ba haka ba? Saboda addinin musulunci baya rabuwa da kalubalen mutane. Yanzu a wannan zamanin ba wanda muke ganin su a matsayin ƙalubale irin yan kalakato, yan tatsini.
Duk da yanzu sun fara ƙoƙarin nuna cewa su ba su da alaka da Mai Tatsi Ne. Ka san akwai wani a Katsina ya fito yana wanke Mai Tatsi Ne. Ina jin ko jami'ai kunne aka yanzu suna ƙoƙarin su raba kansu da Mai Tatsi Ne. To shi wannan kattagin nasu, na ga ɗazu yana min raddi. Wai raddin da yake min, wai na ce duk Qur'ani ba inda aka ce annabi ya mutu, da haka annabi bai mutu ba. Da haka ansar da zai bani shine, ai tunda muka zo ba mu ga annabi mun tabbatar ya mutu. Kuma ni ba wannan kalubalen na masa ba. Ni kalubalen da na masa, nace in ya ce da Qur'ani kadai za a yi aiki, to Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Allah ya ce da a ce za su zalunci kansu, a ce yayin da suka zalunci kansu za su zo inda kake su nemi gafarar Ubangiji, kai ma ka nema musu gafara, to da sun samu Allah mai karɓar tuba mai yin rahama. Na ce to mu a matsayinmu na musulmi, tunda Qur'ani bai ce Annabi sallama ya mutu ba, to dan Kala Kato ya gaya mana, ai dai muna zunubi, muna zalunta kan ko, to in mun yi ina za mu je mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma idan mun yi saɓani, su yanzu sun ce Qur'ani zalla, mu kuma ce Qur'ani da hadisi, an samu saɓani ko? To Allah ya gaya mana fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kun yi ja'in ja a wani abu, ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun yi mu saɓani da ku, ina za mu je? In ya ce ana nufin a koma zuwa ga Allah, zuwa ga manzo Allah, ana nufin Qur'ani da wani abu, to waye fassara haka? Mu da abin da muka sani, zuwa ga Allah shine zuwa ga littafinsa, zuwa ga manzon Allah shine zuwa ga mai sunnarsa. Amma shi yanzu da muna da saɓani, muna so a warware shi, kuma an ce mu mai da shi zuwa ga littafin Allah, mu mai da shi zuwa ga Allah, mu mai da shi zuwa ga manzon sallama, to ina za mu je? Nan kuma an ce mun zalunci kanmu, da a ce za mu zalunci kanmu mu nemi gafarar Ubangiji, shi annabi ya nema gafara da Allah ya fi mana. To ina za mu je mu samu annabi dan zanuban da muka ɗauka mu nemi gafara, shi ma ya nema mana gafara a yafi mana? To duk bayanin da zai a nan gurin, to Kala Kato. Da haka sun za haƙuri su baka buƙatar sai ka je wani guri. Muna gane ha? Ko mu ba zai layance mana ba. Duk abin da yake tunanin ya iya, sai mu gaya mai. Sai mu gaya masa. Sai mu zo masa harji mu ce yawmul qiyamati a Qur'ani 70 ce. Waccan 53, wannan 16, wannan guda ɗaya. Sai mu ce inda Allah ya ce ati'ullah maimaita wa ati'ur rasul gaba ɗaya Qur'ani guda biyar ne. Kun fa yakuni, sai mu ga mai cewa guda nawa ce? Guda takwas ce. Rijalu bi rufu'a guda shida ne, sai a mai sakandami a ce ya yula samumi. A ilahun ma Allah shine babakataku. To mun taba wannan, sai zo mu taba wannan. Amma dai ga na ƙara yin ƙalubale, na ji ansar da aka bayar. To ga ƙalubale na bayar, har yanzu a fito mana da abubuwa fili. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.